بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والعصر.
والعصر.
إن الإنسان لفي خسر.
إن الإنسان لفي خسر.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 2 ga watan 3, watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa.
Amin.
Muna cikin, ko za mu shiga tafsiru surati Wal Asr ko suratu Wal Asr hikaya. Wa hiya makkiyya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal Asr. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rantse da lokaci saboda mahimmancinsa. Ana ƙirga daga cikin kyautatuwar zuciyar mutum ta zama sahihiya, ta zama salimiya, me yake taka tsantsan da lokacinsa, ko ya za a kira shi ne kiyaye lokacinsa, ko a ce masa tsadar lokacinsa. Lokaci yana da tsada, matuƙar tsada, saboda lokacin nan a shi mai taɓewa zai taɓe, a shi mai rabauta ike rabauta. Lokaci ina da mahimmantoci masu yawa, har ana asarar lokaci ya fi asarar rai. Da asarar lokaci gwamma asarar rai. Idan rai ya fita, baka rasa komai ba, ka rasa iyalai ne, ka rasa abinci, ka bar gidanka.
Lokaci ko in kai asararsa, ka yi asarar lahirarka. Wanda ya saifi da asaran lokaci gomma asaran rai. Ala ayyati halin, abu ne mai tsawo. Innal insana, lalle jinsin ɗan adam gaba ɗaya, lafi khus, yana cikin asara. Yana cikin asara. In ba wasu daga cikin wa'annan 'yan adam ɗin ba. In ka cire illal ladina amanu, sai wanda suka yi imani. To kasan ko imani ba zai yiwu ba sai da sanin imani. Ba yadda za a ka aikata abin da baka san shi ba. A ainihin ka kiyaye abin da baka san shi ba, da ya za ka kiyaye shi? Dole imani yana da buƙatar ulum, ba ilimi ba. Kaga imani da Allah, kana shiga ciki za ga imani da Allah ya kasu waje ainihin nan za a samu rububiyya, gaskata duk wasu aikace-aikace nashi, da gaskata duk wani bautata masa da ake, da kuma gaskata duk wani siffa nashi da suna nashi. Da abin da zai biyo baya zai yi faɗi. Imanin nan ya haɗo imani da littafi. To yana da haƙoƙinsa. Imani da mala'iku. Sunayen mala'ikun nan, wasu mala'ikun da aka sani da mala'ikun da ba a san su ba sai dai wurin aikinsu. Imani da manzonin nan, akwai manzanni ƙaranci 25 wanda kowannensu mutum ya kamata ya san shi, ya san me yake da suna gajeren a taƙaice tarihinsa, rayuwarsa da saƙon da ya koyar da abin da ya fama da shi. Imani da ranar ƙarshe. Baharul la sahila lahu. Sannan imani da ƙaddara. To kaga nan an ce lallazina amanu, kada ka yi tsalle ka ce mu ne masu imani. Ka san imani? Ko a ma hanya gajeriya ta ganewa, ɗauko Suratul Mu'minuna ka karanta ka ga ina kake. A nan za ka san kuma ka yi adalci. Duk ayan abin da aka yi magana ka auna kanka a ciki. Ko kuma dai sauran wurare. Kaga imani akwai aiki a ciki. Wa amilu salihati, sannan suka yi aiki nagari, kyakkyawan aiki. Kyakkyawan aiki shi kuma ya ƙunshi aƙalla abu biyu. Yin aikin nan saboda Allah. Sannan yin aikin nan yadda annabi yi bayaninsa daidai ƙarfi. To kaga nan ma baharani ne, sahila kuma amiku. Cikin na da zurfi. Ya zama ka yi abinka saboda Allah, ba ka sa kowa a ciki ba, ba ka sa komai a ciki ba. Ikhlasi. Ka tace ɗa'a ga Allah. Wata wasau, kaga wannan guda biyu, imani, kyakkyawan aiki, mutum ya gyara kansa. Ya gyara kansa. Wata wasau bil haqqi, sannan suka yi wasiya da yin gaskiya. Kasan imani ya fi maganan gaskiya da ma abubuwa da aka taro aiki. Saboda haka nan suka yi wasiya wa 'yan uwansu da su yi gaskiya, su kasance tare da masu gaskiya. Wata wasau bis sabari, suka yi wasiya da yin haƙuri. Don duk mutumin da ya riƙe gaskiya, to fa tabbas sai ya ji abin da zai ji. Nan dai wanda ke riƙe da gaskiya zai yi ƙarshe a gidan kuma artabu za ku samu. Ba kowa yake tafiya da gidansu gaba ɗaya ba. A ce tushe kuna tare da su iyaye, rassa da aka samu kuna tare da su, kana tsakiya.
Yana da wuya. Sai dai a lallaba kawai a tafi. To kaga nan dole sai an yi haƙuri. Kaga nan waɗannan guda biyu na ƙarshe sun gyara 'yan uwansu, sun gyara kansu, sun gyara 'yan uwansu. Ta bakin naku ta ina za a faru? Ka gyara kanka, ka gyara, sai waɗanda suka gyara kansu suna gyara 'yan uwansu. To ko gyaran kai ya dai mutum zama yana hanya, gyaran 'yan uwan ma yana hanya. To kuma dai ƙarshe a haka za a mutu. Dan dai aikin nan har kun kalle shi da kyau, har Allah ya buɗa mutum wannan abu, zai gane lallai ba a halicci mutum ya huta ba. In dai nan gidan ne bai da hutu. Illa fitina zuwa fitina, ai dai Allah isa ƙarshen wannan fitinan ya zama aljanna. Shine kawai. Babu wani tudu da za ka hau, ba wata kujera da za ka zauna ka ce za ka huta. Ba ta iya kujerarka, iya fitinarka. Iya abun da Allah iya makala maka ya liƙa maka, iya jarrabtan da za ka samu. To wannan su ne dai abubuwa guda huɗu. In aka dunkule sai waɗanda suka gyara kansu suka gyara 'yan uwansu. Gyara kai, imani, aiki na gari. In ka dunkule su da yawa kana rasa ka ga abun kaman ma ka iya cikawa. In ko za a bi ɗaya bayan ɗaya da kanka za ka yi kanka hukunci. Don wannan aya Imamu Shafi na cewa inda ba saukarwa da mutane ba wata aya, wata sura sai wannan, ai ta ishe su tarbiyya. Wannan sura ita kaɗai za ta mayar da duniya lafiya lafiya. Sai ta mayar da mutane, mutane suka damu da shi ne dukiya, to sai ta mayar da mutane ba sa ɗaukar tsintuwa. Sai ta mayar da mutane ba sa ɗaukar tsintuwa. To in ku aka ce an rabu da maganan harkan kuɗi, ai maganan kisan kai ya ƙare. Amma ga yadda malam yi mana bayanin. Aya ta 1 dai har ta 3 gaba ɗaya bakan damiya ce. A ƙasama ta'ala bil asr. Kawai ya rantse da zamani saboda mahimmancin zamanin. Alladhi huwa al-layl wan nahar. Zamani shine dare da rana. Wa mahallu af'alil ibadi wa a'malihim. Wuraren ayyukan bayi, wuraren ainihin kujuba kujubansu. Af'alul ibadi wa a'malihim. Af'alu a'malu kusan dai zaka sha wahalar bambanta su, abu ɗaya ne. Aikace aikacen da ake na zirga zirga da kudure kudure. Kaso a amalul qulubi wa amalul jawarihi. A ina za a yi amalul qulubi? A lokaci ne. A ina za a yi amalul jawarihi? A cikin lokaci ne. Shi isa alamar gyaro fara farkon ɗan ba mutum yana son ya gyaru, to kasancewa yana tsadar lokacinsa, bai sakin lokacinsa arha. Lokaci na da kima. Illa kawai ba mu sani ba ko Allah zai sa sakamakon wannan mu abun nan ya kamata mu dinga mu yi la'akari da lokutanmu. Ka tausaya wa wani ma da lokacinsa, ka bar masa lokacinsa, ka bar masa lokacinsa. Anna kulla insanin khasiru, haka Allah ya rantsa. Dukkan kowanne mutum asararre ne, taɓaɓɓe ne. Asara kuwa a kawo mataccen misali a ce ka loda tirelan timatiri ya ruɓe a ciki. Sun ce za ka waye gari kana neman ina za ka zubar da shi, da inda ka ce wuce nawa za ka biya muka zubar, kuma tsaye na kai daga nan ka kai. Wannan fa ita ce asara. Ka tara ayyukanka da duniya ka je lahira gaba ɗaya ba a so, ba ka ɗauki mai cin ba. Ka yi warwas, an gabatar da shi, Allah ya narkar da shi ya zama haba a mansura don bai samu sharaɗi ba. Wal khasiru dhiddu rabihi, asararre kishiyar wanda ya ci riba kenan.
Wal khasaru, wannan asaran, maratibu muta'addidatu, yana da matakai matakai. Ba ku yi maganan ainihin surar cewar kowanne mutum sai masu imani. Kowanne mutum ai imanin ma za ka same shi mutanawwa, hawan hawa ne. Asarar nan maratib muta'addida mutafawita. Kada ya kuna khasaran mutlaqan. Mutum ya yi asara, ya yi mutlaqar asara. Wannan sai kafiri kenan. Gaba ɗaya bai je lahira da komai ba. Ya mutu yana mushriki. Ka hali man khasira dunya wal akhirah. Irin wanda ya rasa duniya ya rasa lahira. Duniya kuwa duk inda ka kai a cikinta za ka rasa ta. Ya rasa duniyar kuma can lahira bai yi komai ba. Hadha huwa al-khusran al-mubin. Wa fatahu an-na'im, ni'ima ta sutale masa. Wastahaqqa al-jahima, ya cancanci azabar wuta. Wannan shine taɓaɓɓe babba, shine ainihin na farko. Wa qad yakunu khasiran min ba'd al-wujuh. Mutum ya kasance asararre a wasu fiskoki duna ba'adin, banda wasu. A wasu fiskokin ya rasa, a wasu ya ɗan bincika. Ya ɗan bincika. ولهذا عمم الله الخسار. Don haka Allah ya game asarar likulli insani, da kowanne mutum. Ko imani in an je, wanda ifi ka imani zai fi ka samu da yawa. Ka ɗauka aiki kuka yi, ana kwasan bulok, wani ya ɗauki uku, wani ya ɗau 10, wani ya ɗau 30, wani ya ɗau 50, wani ya kusa 60, wani ya je 70, wani ya kai 80. Yana da wani a samu 100% in ba annabawa ba. To haka za a zo gobe kiyama marati. Mai bulok biyu, bulok biyun ka za a baka. Mai wancan abin da ka yi irinsa ake baka. Irin aikin da kai, irin ladan da za a baka. Kamar misalin ne a ce maka irin yadda za mu durfafi masara. Adadin masaran da ka ɓalla kai dalilin zuwan ta gida, adadin ladanka. In ka je hakka dawo baka yi aikin komai ba, haka za ka komo gobe ka yi dai ka shigo cikin mutane zarau zarau kana yawo, wannan da ladansa, wannan da ladansa, da ka je kai baka ɗauka komai ba. Na zaune na gida, adadin abin da ka ɓare ba sai ka ƙirga ba, kai shiru kawai kai tai. Adadin ɓararka, adadin abin da za a baka. Abin da ya sa ma ake wa mutane magana a wurin aiki abu ɗaya ne, saboda wanda ba sa yi suna kashe wa mutane gwiwan yi. Isa akan ce wanda ya gaji a rufa asiri don Allah ya tafi. Wanda ku za su yi aikin ku mu ci gaba da yi. Zuwa illa masha Allah. Ba dole. Ba irin aikin gidanka ne ba za ka ce yaro ka sashi har dole sai ya ba wancan an ka gaji tafi abunka. Wanda ko ke gani yana da saura za a yi da shi, bismillah. Wanda ya san akwai lada ya yi, wanda bai san, wanda ya ga bai gane ba ma saboda ya ka bari. Ba komai sai ran da ka gane a yi da kai, ba dole. Wanda zai ji kunya ya yi dojin ya koyi, ka daina ma wani dojin, kai zaman ka. Ba bai ce ma uku. Amma ka je wurin ana aiki ka ɗauko waya ka buga wa wancan, ka buga wa wannan. Kai ko ƙwara kuke.
Ya kamata yanzu ba gani ba ko aiki ake so a yi a ƙasa, aikin gaskiya na kashe waya. Allah ji kan yaran daji, in za su shiga daji kowa ya je wayan shi. Kowa ya je wayan shi. Shikenan. Ƙarshen ta nan ma in akwai wata munamuna sai a ji. In za ka ɗauki waya to buɗe ta kowa ya ji abin da aka yi. Kako aikin Allah min babu aula. Mu ma za mu ɗabbaka. Eh. In mun ga da mu ce sunnatul da mun ga cewa a sunnatul baladi. In za a yi aikin Allah ba waya, ba aboki, in ba abokin aiki ba. Wanda kuke gasa da ake koyi aikin. Dole sai an fitar da zaune gari banza a cikin mu. Don misalin ka kaddara kaga aikin gayya da za ka lura da shi mun tattago wa kanmu aiki, amma kuma da shi aka kafa musulunci da takafuli, ba don haka ba da sai mu bashi. Za a ci gaba da shi aka kafa, yana da albarka, isa za a yi shi. Tun ana yi ba lada, za mu kai martaba mu samu lada. Yanzu kun ga yawan mu nan? Ina 'yan kiyasi za mu yi nawa? Ko suna zan kira? A ya ƙyale mata a ina su daban. Kai ai har su din ma. Eh? A wake magana 100, wane 100?
Za mu kai 600.
Ai za mu kusa 600. Gaskiya ne abin da ya faɗi. Tun da duk su huɗu akalla za ka samu 100. Ko mafi yawa 100. Sahun mu ko yanzu zai kai sahu wajen shida. Can za su tada sahu ɗaya to rikici. To kaga 700 da za mu je mu yi aikin gayya, aikin bahaushe? Gayyar bahaushe? To mutum 100 ne za su yi aiki. Ina tabbatar maka 500 zaune gari banza ne. Kuma ga assignment nan. Duk inda ake aikin gayya ba nan masallacin ba, kowanne wuri ne in dai imo imo. Ni na fi zama da bahaushe ne, na fi sanin bahaushe, na taso cikinsu, na girma cikinsu, kuma na kawo yanzu a cikinsu, mun yi tsalle-tsalle cikinsu har zuwa yau. Duk inda aka yi aikin gayya masu aiki in dai 600 ku, to na tabbatar maka mutum 100 ne ke aiki. Sauran 500 sai an kawo abinci. Iya sau nawa muna da mahallin shi sai in kira sunaye. Dama duk maganar da ɗauko ta nan to ina da dalilai na. Ana zuba kankare fa nan wurin shaye suke zama, idan mace ta ɗauko abinci yaya na masallaci ne ko ku kawo shi nan, sai su tara shi a can. Masu aiki kamar su mutu suna wurin zuba kankare suna zuba, wannan ya ji ciwo, wancan ya kare, wannan jikinsa ya salo ɗaya a abun nan, su kuma suna can suna cin abinci. In ka zo jama'an da za ka samu ana sun ninka wanda suke aiki nan duk za ka same suna zazzaune. To sai dai wannan za a zauna, za mu zauna mu ga da su wane ne, domin ba muna yi ne don a yi aikin ba. Wannan aikin da ake, duk aikin ga yanan da ake, akwai masu su samu ne ce wai kai malam me isa ka damu da gonan nan ne? Mu ka faɗa mana abin da kake samu a gonan mu ba haka ka zauna. Akwai abin da nake samu a gonan nan kuɗi bai ba da shi. Idan ka bani abin da kake bani nan gaba ina za su samu su in ba na nan. Na san kana da zuciya za ka yi alkawarin abin da ka yi alkawari ko da malam na nan ko baya nan zan dinga ba da shi a shekara irin abin da ake samu. To in ka mutu kuma fa su kuma sauran fa. Ka bar ni da jama'a na, ka ba da naka daban in tafi da su in koya musu wannan.
Don da dama mutane ba san hikiman da ake zuwa a yi wannan aikin ba. Akwai hikimomi, muna son matasa su san yadda suna da zuciya su koyi yadda za su riƙe kansu da kansu. Ba a nan ba, duk wanda ya karatu a nan to ya koma ya fi ƙarfi je ya zauna ya ce a bashi. Ko kuma maganan a ya ce a ko mu taron mu aikata haka nake so. Wannan shine burina. Ko da za a tana ce wai me manufan mana ne da zuwa gonan nan, zuwa gonan nan ya hana yaran sakewa. Manyan ma kullum kana so ka huta ba dama, saboda ana so ne a koyi riƙo kai. Amma zaune gari banza ba magana da shi. Wanda za ka yi ana abu ɗauka ya ta ba abunsa sauka lafiya, muna ma fata alheri. Amma dai in yaro ne za mu yi wa nasiha. Da dama za ka iske da ba abin da ya dame su. Kuma wanda za ka samu ɗan gida bai damu da ita, to in kai ɗan gida baka taɓa ba, kar ka damu, ka sa hannu ko baka sa hannu ba za a yi. To amma matsalan ka zama illa a ciki. Ina ma da kun san dankali, kama kun san goro, shi ma ba ku san shi ba. Yara ne bakwacin goro, tsofaffi tsofaffin can ne suka san goro. Duk inda ka ce maka tsutsa ta shiga goro, ka raba shi ka ga ya ƙwarzona ƙwarzona a ciki, ka ɓara shi ka ganta ma ga ta a kwance, ka gangara wannan, ka ɗauko ka kankare wannan, ƙarshen ta da ya ka samu wanda za ka ci a ciki. To wa'annan na cikin waɗannan, wannan sankara da take cikin mu, ku sa hannu a yi mata magani. Sai kuna wa junanku nasiha. Duk wannan maganar da ake zaka iske kuma ana ƙara wasu ne har su fita iyaka a aiki. Gaskiya ku dinga yin adalci, ana magana an san da wanda yake shi wanda yake mataccen a ciki ya yi haka ya sa soke. Wallahi magana da nake duk ba ba. To ƙarshen ta wani kuma zan yi je zai aiki sai ya kusa mutuwa. Ba da kai ake ba, ya kamata ka yi daidai misali. Wanda kake wa faɗa daban, shi kuma wanda zai ɗauki faɗan daban. Sai ka yi faɗa wanda ka yi wa faɗan ina ta dariya ina ta harkokinsa, ga wancan ba shi ka faɗa ba, shi ko ya samu wata kwana ina ta kuka, ina ta kuka, yau malam ya yi fushi, ina ta kuka, ina ta shi ce Allah sarki. To ya kuke so, kuna son a daina faɗa? Yan uwanku muke so a gyara. Sankara cikinku, matattun cikinku ake so su ma su yi rai a tafi tare da su mu shiga aljannan nan tare. Muna zaune ba a tare ba ma wa kowa fatan sharri, muna masa fatan alheri. Kuma irin wannan in fita aka tashi fita, ana fita ne don a samu training, a samu tafiya bai ɗaya, wahala ɗaya, abinci iri ɗaya ake ci. Ba dama ka ware ka ci abinci. Yanzu ka duba Usmanu dan Affan fa aka aika zuwa Makka. Yana zuwa garin Makka kawai da yake yana da dangi aka ce a Usmanu ne kana cikin su? Ce muna cikin su. Ga abin da ya kawo mu. Ce a me gidanka ba zai shiga mana Makka ba. Saboda haka nan. Amma kai ga ɗaki je kai ɗawafi. Ya ce ni ba zan yi ɗawafi ba sai mai gidana ya ɗawafi. Ka duba ha a addini. Ba zan yi ɗawafi ba sai mai gidana ya yi ɗawafi. Sai daga nan ɗaki gashi nan zai wuce ɗaki. In je ga samu mutane, in je ga wannan ya musu bishara, ga wannan ya ai fito ta idawo. To ba maganan a ware, ba maganan ka. Ai za ka iske mun ɗan shiga wasa wani lokaci. Harkan wasa in kuka fita daji a ce ku je ku fita ku za ku kwana a can, a ce duk abincin ku tara shi wuri guda ɗaya. Sannan shimfiɗa kuma ku tara ta wuri guda ɗaya. Kayan duka kowa ya kasa zuwa wannan mai zuwa. Daga nan ce a yi layi. Ɗebi abin da za ka iya ɗiba. Kai ma ɗebi abin da za ka iya. Kai ma ɗebi abin da za ka iya. Kai ma ɗebi abin da za ka iya. Shi kenan wasu a ba su haka. Ce mu je tafiya. Ka je ka zube shimfiɗa ka ce baka da iko da ita. Abincinka da ka zo da shi, ka je da yogurt, ka je da nama, ka je da wani, ce zube shi. Wancan ya zo da kuli-kuli, ya zo da gari, babu kuli-kulin, ce kai ma zube.
In an tashi oganku gaba ɗaya zai raba daidai da daidai. Wasa ne wannan, amma ya kama da musulunci. To da daman al'ummar musulmai ba duniya, wallahi ba lahira. Saboda zukatanmu ba kyau. To ana fata da irin wannan shigan ai wane ne din, ai wane ne din, kila ai daidai. Ka zo da duma ka mai kyau, sai a ce ba kai za ka kwanta a kanta ba. Dattijon ce ya ɗauka kwanta kai. Shi kuma tabarma ya zo da ita. Ko kuma ba ku tabarma. Ba dama ka ce a ya za a yanzu da dadduma a ba wani mutum. Dole ka ce yasa. Har yanzu ba mu iya zama da jama'a ba, mu iya mu'amalar za in ka je ka zauna cikin jama'a ka kan karyo ku zama daidai. Ba ka gani ana ƙarshe a cikin akwai janar, ba ka gane shi. Ya hatta kayan da muke sawa sai sun kalle shi, wacce riga aka kaza, ba dai dogon riga ne ba da yar farar hular nan, shi ma samu ɗan rawanin sa, ba ku ɗan rawanin na kaskanta shi, sai ya zo ya zauna, ko bai zama ma a gaba, ya samu lungu ya zauna kawai ina kallon duk abin da ake. Mu yi komai namu tare, mu yi karatun mu tare, mu yi sallan mu tare, mu yi menene tare. Ya tashi, in ma ya tashi zuwa wani lokaci har mota sai ya canza. Sai ya ɗauko mota irin ta mutane, wata kwararrabatsiya ko an buge ta ba a gyara ba, ko an yi menene, zai aje ta. A ce masa tashi daga nan, ce yawwa yau ina kake son zauna, ce nan ke son zauna. In ka ga mai taurin ke zakatar da shi, wallahi a cikin jama'a banza ne, ba komai ne ba wallahi. Shi za ka same shi mutakabbiri, shi ne za ka same shi da tsurfa, shi ba zai yi ba. Amma waɗancan wanda suka garu da sai wasu ai suka yi sukutan baki, wani lokaci ka ga in Allah ya tashi bayyana mutum, ai jikar ɗinsa ya faɗo. To ɗauki kayan ka yi shuru, ka ce to dole a yi haƙuri, lala a rufa asiri. Wani ko an san shi ba, amma yanzu sai ce ni ne wani, amma rufa mun asiri, ban san a ce kaza. Ka bar ne zo in zauna cikin mutane, ni ma in zan ganka in bilayi in zo in zauna in gaya ma matsaloli na, ni ma in tafi. To ka bar ni a haka, haka nake so. Isa in dai ka zauna nan ba ka yi hankali ba, ba za ka yi hankali ba abada. Musulunci ne ya ce haka, wanda suka haka sun yi musulunci. Amma ka zo da girman kai, yadda za a gina ka ba haka za a yi ba, nan ka zo ne ka kaskantar da kanka. Hasalin aiki da ke zuwa ba asalin kuɗin ne ma take kan mutum. Mu saba da juna, mu yi menene, mu yi mu'amala, mu yi wane ne tare. Wanda in ofis ɗinsa ba ka yi zuwa kusa da ofis ɗinsa, yau gashi kuna ɓallon masara tare. Ya mai da kansa ba kowa ba. Ko kuna zaune kuna ɓaran masara masallaci. To haka.
Allah ji kamar wannan gona ta mu tana haka.
Nan. Eh.
Muna noma a lokacin nan akwai wani ya sha ruwa bani ga leda.
Ya ba ka ne.
Ya ban ya sha fiyo ta ya bani.
Eh.
Sai wani ya ce man ka ko san wancan? Na ce mashi a'a, ban san shi ba, kai dan masallaci ne. Ya ce wallahi in ba nan ba ne kai ko mai gane shi ba kai gane shi.
To.
Nan nuna nan gonan nan ai haka ne.
Na kan dai wannan gonar yamma ba. Wani haka yake. Ai abun ba a bari dai a bari haka. Yi isa wanda ba su sani ba ku ya tara. Kakka ga mutum kare na shi. Kuma ma ba ma a nan ba, a duk duniya ka ga mutum kakkare na shi. In zai cutar da kai ka ce yi haƙuri. Hey. To wadda zalika ammama Allahu al-khasara. Allah ya game dai mu dan koma daga farkon magana. Wa kada yakunu khasiran min ba'd al-wujuhi duna ba'd. Ko ولهذا عمم الله الخسارة لكل إنسان إلا من اتصف بأربع صفات. Sai wanda ya siffato da siffa guda huɗu. Ka kuma yi kamata ka nemi jin wa'annan siffofi, ka siffatu. A'a, mu nemi jin wa'annan siffofin, mu siffatu da su. Muna roƙon Allah ya ganar da mu su, kada mu yi kuskure wajen fahimtar su. Na ɗaya, al'imanu bima amara Allah bil imani bihi. Yin imani da abubuwan duk Da Allah ta'ala ya umarni da imani da shi. Babu tawili, babu karkatarwa, babu suka. Wala yakunu al-imanu biduni ilmi. Samitu. Imani ba zai kasance ba da ilimi. Ba yadda za ka samu imani, dole sai ka san imani. Sai ka san imani. Kaga da nan a ruwan sanyi zuwa yin karatun addini dole ne. Kana ɗan musulmi, kina ‘yar musulma, dole ki fifita karatun addini. Karatun addinin nan la bahara lahu. Baharu ne ko la sahila lahu nake so. Imam Muhammad na cewa mun fara karatu tun muna tsumma zuwa mutuwa. Yanzu ba gani ba, in an haifi ɗan jinjiri a asibiti sai a ɗauko shi a zo mana da shi nan masallaci. Ya zo ne mu lakkana masa kalmar shahada, mai masa du'a'i. A kira masa sallah, a kira shi zuwa addini a kunnen dama, a yi masa iƙama a kunnen hagu. A roƙi Allah ya tsare shi daga sharrorin shaiɗan. Allah ya kare shi. Wannan kaga an fara da shi. Idan jatuma ta mace ko tsoho ya mace, in dai nan namu ne a kusa-kusa nan yake, to ba na sai ya ɗauko mana shi zuwa masallaci. Dattijon nan da ke ta zama a nan ɗin nan, gashi nan gashi nan, Allah ya masa cikawa, ku zo mai ban kwana da shi. Tsohuwan nan da take zama mai kama kaza mai kama kaza, Allah ya mata cikawa. Wanda bai sani ba jatuma ce kullum tana masallaci, ku zo mai mata sallah. Kaga an fara tun ran da aka haife ta zuwa mutuwa. Masallaci ne farko, ainihin masallaci ne ƙarshe. Fatan za a cika da addini kuma a tashi a lahira ma a masallaci. Haka muke so mu rayu a nan masallacin, mu mutu a nan masallacin, mu tashi gobe kiyama ma da ra'ayin nan masallacin. Haka muke fata. To saboda kana wannan ba zai yi ba sai da karatu ba iyaka. Idan baka ganka a makaranta ba, lalura. Lalura kuma wannan dole ce ta kansa. Wala yakunu al-imanu biduni al-ilmi. Fa huwa far'un anhu. Reshe ne na imani. Shiwa ilimi. La yatimu illa bihi. Imani ba zai cika ba sai da ilimi. Man la yatimmu alwajibu illa bihi fa huwa wajibun. Hadha wahid. Wannan ya shafi mutum. Wal amalu salih, da aiki nagari, da kyakkyawan aiki. Wa hadha shamilun li af'alil khairi kulliha. Wannan ya tattaro ayyukan alheri kaco kaɗinsu. الظاهرة والباطنة. الظاهرة أعمال الجوارح، والباطنة أعمال القلوب المتعلقة بحقوق الله، wanda suke alaƙa da haƙoƙin Allah, wa huququl ibadihi, da haƙoƙin bayi. Alwajiba na dole da dole, wal mustahabba, da waɗanda suke na mustahabbi. Hadha Thani. Wattawasi bil haqqi, da yin wasiya, bayar da umurni da ayi gaskiya, alladhi huwa al-imanu wal amalu salih. Ai shine gaskiya. Kaga ya riga ya siffatu da wancan guda biyu. Nan yasa ake cewa na biyun can ya kammala kansa, ko yana kici kicin kammala kansa. Wannan na uku zuwa na huɗu yana kici kicin kammala ‘yan uwansa. Ba dama ka sani kai shiru, ko da duk tsangwaman da za a yi maka ka ci gaba. Kai dai ka kaɗora su kan bata, ka tabbatar da abin da kake faɗi masu gaskiya ne. Wal iman wal amalu salih ayusi ba'dhum ba'dan, sashen su na yin umurni wa sashi bidalika wa yahuffuhu alaihi.
Wa yuraggibuhu fihi, yana kwaɗaitar da shi cikin wannan abu. To ka san wannan tun da aka taso za ka haɗu da wani, to kan matsala za ta taso. Yanzu nan rikici zai kaure, yanzu nan a zo a caccaɓa ma magana, a kwakwaɓa ma magana, a faɗa maka abin da ake so. Kakkace za ka rama, kada a zauna a dinga keke da keke, to ai kai ma kaza, wannan to ai ma kaza. Haƙuri da juna ake, haƙuri da juna ake. In kuma kun ce ba za ku yi haƙuri da junanku ba, to kusan kun ba addinin musulunci. Kada ka yi zaton za ka ga abin da kake so daga gare ni duka. Kada ka yi zaton za ka ji abin da kake so ka ji daga gare ni mai daɗi. Sai ka karɓi abin da ka karɓa, ka ji abin da za ka ji mai kyan mai kyan dukkan aiki da shi. Sauran inda na yi kuskure ka gafarta min, sai mu daɗe muna tafiya tare. Watawasi bis sabri, da yin umurceceniya da yin haƙuri ala ta'atillah. Addinin musulunci namu ne gaba ɗaya. Kada shaiɗan ya kala maka ƙabilar ka daban, ƙabilar wa'annan daban, ƙabila babu ƙabilanci a addinin musulunci. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Kuma kai mai da'awa an maka ƙabilanci, da za ka lura tsakanin uwa ɗaya uba ɗaya wa da ƙani akan yi mana. Ko? Har kashe-kashe akan yi tsakanin wa da ƙani, kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Da haka don kun yi faɗa da mutum, kada ka nemi liƙa ƙabilanci, ba ƙabilanci a ciki. Halayyarmu iri ɗaya take, ba mu ba baƙaƙe har mu da farare ɗaya muke. Ko da sun bambanta kansu, shaiɗan ya kala masu. Su farare ne, mu baƙaƙe ne. Kulluna min Adam wa Adam min turab. Haka Annabi Muhammadu ya faɗi. Kafinsa haka Allah ya ce. Haka Allah ya ce. Dan ka nan ba bambanci, dan ka ɓata da mutum, kada ka je kana ce amma ƙabilanci, ba magana ƙabilanci. Kai dai kun yi faɗa da wani. Ku yi faɗa ku. Amma dai su ma muna roƙon ku kar ku yi haƙuri da juna. Faɗan ku ba zai shafe ku ku kaɗai ba, sai ya shafi wasu. To ka kuwa duk wanda man sanna sunnatan sayyi'atan, wanda ya sunnanta mummunan sunna, to fa falahu wizruha wa wizru man amila biha. In ka je ka kirkira faɗa a cikin jama'a ka ci gaba da yansa, kana da zunubin duk gaban da aka yi. Saboda haka nan kada ka shiga. Za a yi tawasi bis sabr. Haƙurin nan ko sunan shi ne turke zuciyarka za ka yi, turke ranka za ka yi. Wa an ma'asiyatillahi adko da asu bis sabri ala ta'atillahi, da ainihin yin wasiya akan bin Allah. Ainihin yin wasiya, umarni wa juna akan bin Allah. Domin bin Allah nan sai an yi haƙuri. In ba a yi haƙuri ba, ba za a iya yi ba. Wa an ma'asiyatillahi, haka haƙuri daga sabon Allah. Sabon Allah nan yana da daɗi, shaiɗan ya daɗaɗa shi. Don yanzu ka duba ce maka za a raba ka da jin kiɗa ko za a raba ka da waya a yau. Wayan kaɗe-kaɗe, wayan kalle-kalle, wayan kaza. Allah sai ka yi haƙuri. Sai ka yi haƙuri. Wa ala aqdarillahi al-mu'lima, yin haƙuri akan ƙaddara Allah mai zafi. Runguman ƙaddara. Fa bil amraini al-awwalaini, abubuwa biyu na farko, waye da waye? Al-imanu bima amara Allah bihi bil imani bihi. Na biyu al'amalu salih. Yace to wa'annan abu guda biyu yukammilu al-abdu nafsahu. Da shi bawa ke cika kansa, yake kammala kansa. Wa bil amraini al akhiraini, da wa'ancan ko na ƙarshe, yukammilu ghayrahu. Wane ne na ƙarshe?
At-tawasi bil haqqi wat-tawasi bis sabr. Haka surar ta kunsa abu guda huɗu. Wa bi takmilil umuri al-arba'a, ta dalilin cika wa'annan harkoki guda huɗu, ya kunu al-abdu qad salima min al-khasari. Shine dai mutum zai kuɓuta daga asara. Wa faza bir-ribhi al-azimi. Ake kuwa a ci gaba da yi gadan-gadan, ba ji ba gani, Allah dai ya ba da akiba ta gari ta gari. Wannan.